Yawwa ɗantani, ka fa zuba ma gotan nan ruwa ta ji. Saboda ka san ni ba na son aikin wasa.
Salamu alaikum.
Ah, amma alaikum salam. Ah, ango, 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 ango.
Na wani ango ana ta kaiwa yake ta kaya yanzu.
Har ka fito ke.
Daga gidan ma na fito can, mun gama bala'i. Mun gama masifa na fito gidan. Kwakwan da lamun ba ta kuɗin abinci ba. Kaga nan biyar ba na magani. Idan ba sauko idan bai na bar garin nan ba, Allah ya tsina.
Baka bata ko kwandala ba.
To me zan bata?
To ta yaya aure zai yi haka?
Dan Allah na aure ta ni?
Dan me ka aure ta?
Ha. Kai ka auren ai ni ba da Allah na auren nan ban ga ba.
Gaskiya to wannan abin da kake yi ba rayuwa ba ce.
Kamar ya ba rayuwa bace ba.
Kamata a ce a biya sadakin yarinyar nan a ɗaura muku aure ba. Aure na sunna kuma a ce wai wannan yarinyar ba za ka ciyar da ita ba, gaskiya ba zan lamunta.
Ni fa barka yin gama, wallahi ba na sa auren dole. In na aure kai kwandala ba na magani.
Yanzu idan mahaifinta ya ji haka, dan Allah mai sai kaga sai ka mai da ni ƙaramin mutum.
Na ruwa na da shi.
Na ruwanka da shi? Ya ɗauki aure ya baka, yanzu butulci za ka yi min kenan.
Bacci ma nake jin gidan dan zan koma yanzu. Me dan samu dan ban ko 1000 ko 500.
Ka san menene?
Ga aikin ma yayi nisa ko?
Wallahi Allah ai sun kusa ƙarasa, so nake in suka ƙarasa da zan zuba yan haya a ciki, amma abin da nake so da kai, idan har ka nutsu ka nemi san ya aka ne wai ko baka wanka bane?
Ba komai dai, ban dai in tafi da Allah.
A'a.
Ka bani tafi.
Wallahi wallahi ba zan baka ko sisi ba, saboda aure ba hauka bane.
Shikenan, Ba komai, kakka bada
Zai yi a ce in ma aure ba in baka mahalli kuma a ce ni zan rinka siyan ma da ita. Ba zai yi Haka zaka ce?
Ka Allah ya sa ka bada ɗin, ka Allah sa ka bada ɗin. Eh, na faɗa.
Haka zaka ce
Eh, na saka ta ma gobe gobe na yasin.
Na rantse da Allah idan ka sake ta wallahi sai na aura ma wata, kuma ka sake ta din. Ka sake ta ka gani, wallahi sai na aura ma wata. In dai akan aure ne kuɗi na sai dai su kare, wallahi sai na ci gaba da ma aure. Yawa dan Allah ka zuba.